Mala'ikan duwar wasu ya zo ce, Annabi, me kake so in musu? Ba ni umarni na rugurguza su. Annabi ya ce ba shi ne a gabana ba. So nake samu shiryayye ɗaya a cikinsu. Ga wani ƙaunin ma cewa Allah ma ya ji kansu, ba su san ni ba ne. Da sun san ni da ba su yi abin da suka mun ba. Shi yasa Aisha ta ce wa ya Rasulullah, abin nan da aka maka a Uhud, an ci maka mutunci, an karya maka haƙori, an kwaɓa fuskar ka da jini, an sare ka, an yanki jikinka, kai ka fi kowa daraja duk duniya da lahira babu kamar ka, amma ga irin abin da aka maka. Sai ce Aisha, ba ki san abin da aka min a Ɗa'ifa ba ya fi wannan abin da aka yi min a Uhudu. Wannan kaɗan kika gani akan abin da ya same ni a Uhudu. Abin Uhudu ya ninninka wannan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo daga Ɗa'ifa da kar sai Allah ya ce to tunda ba sa son ka, ni ina son ka. Tunda maƙiyanka ne a nan, to ni masoyinka bari in gayyato ka. Sai Allah ya ce to na gayyato ka. Kawai aka tura mala'ika Jibril ya tafi. Ya je ya same shi, aka ce wani ƙaunin a cikin haramin Makka, wani ƙaunin gidan Barira, wani ƙaunin gidansa na Nana Khadija. Ya je masa da wata dabba ana ce mata Buraka, mai tsayi ce, ta fi alfadari, ta fi jaki, ba ta kai alfadari ba. Wannan dabba fara ce, tana ajiye sawunta a inda ganinta ya tike. Ya ce da ya zo min da ita daga Makka na hauta, da na hauta ta tafi da ni Albaitul Maqdis, masallaci mai tsayi na Isra'ila. Annabi ya ce ina sauka a nan, na shiga ne sallah raka'a biyu, na ɗaura wannan dabba ta inda annaba suke ɗaurewa. Bayan na fito, mala'ika zo min da ƙwarare guda biyu, da ƙwaryar nono da ƙwaryar zuma, da ya da ƙwaryar giya, da ya kawo min sai na zaɓi ƙwaryar nono. Mala'ika ya ce lallai ka zaɓi daidaito, al'umma ka ba za su bata ba. Daga nan ya ɗauke shi ya tafi da shi sama. A sama ta ɗaya suka haɗu Annabi Adamu. Annabi Adamu ya masa sannu da zuwa, ya masa addu'a ta alkhairi. Sama ta biyu suka haɗu Annabi Isa da Zakariya, shi ma ya masa addu'a ta alkhairi, ya maraba da shi. A ta uku suka haɗu da Annabi Yusuf wanda aka ba shi rabin kyan duniya, shi ma ya maraba da annabi, ya masa addu'a ta alkhairi. Ya tafi ta huɗu suka haɗu da Annabi Idrisu alaihi salam, shi ma ya masa addu'a ta alkhairi, ya maraba da shi. Ya tafi ta biyar, a ta biyar ya haɗu da Annabi Harunu alaihi salam. A ta biyar suka gaisa da Annabi Harunu, ya masa addu'a ta alkhairi, suka sallama, ya tafi ta shida. A ta shida suka haɗu da Annabi Musa kalimullah, suka gaisa, suka gana da juna, suka yi ban kwana, ya tafi ta bakwai. A nan ya haɗu da wanda Allah ya fi so in ba manzon Allah ba, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, baban Yahudawa, baban Nasarawa, baban Larabawa. Duk wani annabi, Annabi Ibrahim ne babansa. Shi ya haifi Annabi Isma'il, Annabi Isma'il shi ya haifi Larabawa, gaba ɗayan Larabawa daga Annabi Isma'il suka fita. Shi ya haifi Annabi Ishaqu, gaba ɗayan Yahudawa daga Annabi Ishaqu suka fita. Suka gaisa da shi, shi ne a ƙololuwa a ta bakwai, ya fi kusa da inda halar Allah take. Ya gan shi ya jingina bayansa zuwa Ka'abar mala'iku, wanda an ce a saitin wannan Ka'abar tamu take, sunanta Albaitul Ma'mur. Kullum mala'ika 70,000 ne yake shiga ya ɗawafi a ciki, in ya tafi har abada ba zai dawo ba. Wannan Ka'aba suka gaisa da Annabi Ibrahim. Daga nan muka sallama da Jibrilu, na ce mu matsa ta, ai wani abin halitta ba ni ba bai taɓa matsa daga nan ba. Nan sallahi ne wani bai taɓa zuwa gurin ba. Ni sallama da kai daga nan, suke sallama. Annabi ya tafi. Ba sama ba, ba ƙasa ba, ba duniya ba, ba lahira ba, ba nan ba, ba can ba. Yana motsawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dinga jin ana ce masa udunu, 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 matso, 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 yana matsawa. Sai dinga jin ƙarar alƙalman kudura da suke rubutu a kan allon al'arshi. Ya dinga jin ƙiƙiƙiu, ƙiƙiƙiu na allon kudura da ake rubuta al'amura da shi da za su faru a duniya da ma wata duniya daban ba tamu ba. Ya ce da na dinga matsawa, ina matsawa, har sai da na kai zuwa Hadratul Qudus. Na je magariyar da ɗan adam abin da Allah ya bai taɓa kaiwa ba. Na je ga ni ga Allah. Allah ya ba mu ka ya ce summa dana fatadalla, annabi ya kusata, ya daɗa ƙara kusata, fa kana qaba qausaini aw adna. Annabi da Allah kamar bambaka guda biyu ji Allah ya ce aw adna, kai ya ma fata iya Allah da annabi ne suka sani. Saboda haka jama'a, annabi na Allah ne, Allah na annabi ne, ba a shishigi, ba a shiga tsakaninsu, ba a raba kansu, a haɗa muka gansu ba dan annabi mu san Allah ba, a gun annabi muka san Allah. Saboda haka duk wani abin da za mu kan mu ce za mu raba Allah da annabi, kana yi ka zama ɗan shishigi, kana yi ka yaƙin da ba wanda ya sa ka, kai ka sa kanka, kuma Allah ba zai saurare ka ba. Wasu mutane da suka zauna gefen masallaci Suka ce ya Rasulullah, addini ka kawo mana, kuma ga shi mun karɓa addinin muna yi, don haka yanzu mu za mu nemi yadda Allah kai tsaye ba ta hannunka ba. Sun koma gefe suka dinga inna nuhibbullah, inna nuhibbullah, Allah kai muke so, Allah kai muke so. Allah bai bari sun tashi bai tura mala'ika ce maza je ka gaya Muhammadu ya gaya musu. In kuntum tuhibbuna Allah, in yi kuke so ku tafi wajen Muhammadu, fattabi'uni yuhibbukumullah. Sai an je gun Annabi Muhammadu. Allah ya ga dama zai mu'amala da kowa a cikin mu nan ɗaya bayan ɗaya, amma bai shirya haka ba. Ta kan wa zai mu'amala da mu? Ta kan Annabi Muhammadu dole ne. Shi yasa ce mana walau annahum zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da za mu zalunci kawukan mu, mu saba wa Allah, da in muna san Allah ya karɓi tuban mu, Allah ya ce ina za mu je? Mu tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka Annabi Muhammadu shine da kan Allah, Allah ya girmama shi. An gama Isra'i ya dawo ƙasa, sai makiya suka ce ka ce ka je Kudus, to ba mu labarin masallacin Kudus ya yake. Ɗan yake ga ya mana yadda yake. Ka zo wannan masallacin ga ya mana yadda yake. Shi kenan tambayar da suke. Yace suna faɗa min haka ina cikin ɗaki, wa ana fil hujri, ina cikin ɗaki. Annabi ya ce fajanna Allahu li albaital maqdisa. Shi ne ma da yake faɗa da Hausa ya waƙe wannan nasu, yake cewa kawo bige shi ne mafi kyau ka isa. Jibril ya ɗauko gun ya kai shi gabanka. Suka ce to nuna mana a masallacin Kudus yake, faɗa mana ya yake. In ka gaya mana yadda yake mun yadda ka ji. Ba za ka cika ba sai ka gaya mana yadda yake. Isar ka ka gaya mana ya yake. Ya ce ina zaune kawai sai aka ɗauko masallacin sai aka ajiye shi a gabana. Sai na kama duba masallacin ina musu bayanin sifar masallacin gashi a gabana. Ina ba su labari ukhbiruhum an ayati wa na'atihi wa ana anzuru ilayhim. Ina ba su labarin masallacin, ina kallon masallacin ce akwai taga abu kaza, akwai fila abu kaza, akwai al'amudi abu kaza, akwai irin wannan bakan abu kaza, akwai kaza, akwai kaza, duk sai da annabi gama gaya musu. Yana gama gaya musu tilka hujjatuna kenan. Wannan hujja ce maƙwarƙwashiya mai gurgurguza ƙwaƙwalwar mutum wanda yake jayayya ko yake nan da nan. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutanen Makka. Saboda haka wannan wata mai alfarma ne. Mu nemi yadda Allah a ciki, mu yawaita ayyuka a ciki, mu ta wa wato wannan ƙasa addu'a a ciki, mu wa wato kawukan mu addu'a a ciki. Kuma al'amarin mulki al'amari ne dole sai mun tashi da addu'a, kuma sai mun kuma dinga ba wa shugabanni haƙuri akan lamarin mulki. Wani al'amari ne yana da rintsin gaske sosai. Shugabanni duk wanda yake jagora sai ya kuma zama juji. Daman shugaba juji ne kullum, duk shara shugaba ake zubawa, kullum duk shara shugaba ake zubawa. To wannan sharar da ita ce ake kaiwa matsayin mu a yanda muka sani a sunnar da Allah yake wa mutane. Ana zuba juji, ana zuba juji, juji kuma sai zama mataki da ana ta ɗaukaka, ana ta ɗaukaka. Mulki yana da matuƙar wahala da ake ganin sa. Duk wanda ya gani a kai to yi masa addu'a ta alheri. In dai ba wanda ga daman hakika so ke cutar da mutane ba, wanda suka hana mutane amfanar arzikin ƙasar nan, suka hana mu zauna lafiya a ƙasar nan, suka biyo mu suke karɓar kuɗaɗen hannun mu, komai suka ninninka kuɗinsa, dala daga 400 ta koma 1500. A wannan bajet ɗin ma a haka suka yi bajet 1500, ana cikin wahala. Abubuwa da yawa na wahala kala kala kala. To akwai wanda ka san ba za ka masa wani fata alkhairi ba, amma shugabanci yana da tsananin wahala, kuma uba a ko da shi uba ne. Kun ga mulkin nan, ɗan gidan Abubakar, ƙanin Aisha, wallahi shi ya ɗauko wuƙa ya sa wa Usman ya yanka shi kamar rago. Ƙanin Aisha, ɗan Abubakar, shi ya ɗauko wuƙa ya sa wa Usman, yana cewa inda babanka ya ga wannan abin da kake mun, ya kake gani za ku da mahaifinka Abubakar? A kan ya tura shi Misira, kuma aka ce sakatarensa ya tura da wata takarda daban. To abin da ake na kashe Usman, ƙanin Aisha, shi ya yanka shi kamar rago. Shi kuma ɗan uwan Usman bayan ya yanka shi, Banu Umayya lokacin mulkin wato wannan mutumin Marwan ibn al-Hakam, su kuma suna mulki da suka kama ƙanin Aisha, suka ɗauko mushen jaka suka sa shi a ciki, suka banka wa jakar wuta, suka ƙone gaba ɗaya. Manzo Allah shi ya sha wahala al'umma, shi ya sha wahala kada musulunci da komai da komai. Amma da baya nan suka ce a ba su shugabancin mahaifinsu, aka ce a'a, shugabanci shura za a yi, shawara za a yi. Suka haƙura ba a ba su ba.
Abinda suna ganin mahaifinsu da ya sha wahala ya kafa, suka haƙura, aka yi, aka yi, aka yi, aka yi. Da ya zo hannun waɗansu kuma suka karɓa, sai suka ce su kuma ba shawara za a dinga yi ba, za su ‘ya'yan ne za su ci gaba da dinga yi. To sa al'umma suka ce ya za a ce ‘ya'yan Muhammadu da ya sha wahala ba za su ba, amma ga su kuma an gina nasu ‘ya'yan za su ta yi. Sai suka ce ai lallai a nemo ‘ya'yan Muhammadu, su za su. Wallahi da aka masa sai an nemo ‘ya'yan Muhammadu, an bi ‘ya'yan Muhammadu, haka aka nemo ‘ya'yan Muhammadu, aka kashe Hassan, aka kashe Husaini da duk ‘ya'yan Husaini da duk family ɗinsu gaba ɗaya sai da aka kashe su a Karbala. Wanda ya tsira kawai Aliyu Zainul Abidin da shi kaɗai ne ya tsira. Suka ce ai gwanda mu sha haka bayan annabin gaba ɗaya, maimakon an zo ana cewa addinin nan ƴaƴansa ne ma suka fi cancanta su ka sha wahala, mahaifinsu ya sha wahala, in babu su wa zai mana maganar su? Saboda haka kowane abu lallai jama'a mu sani ana samun sa ne ta fuskar wato wahala da dagewa da haƙuri. Kuma shi wanda yake shugaba dole haka aka san shi, saboda shugaba in bai haƙuri ba al'amura za su faru da yawa, rabuwar kai ke yawa da abubuwa. Dole shugaba sai ya zama mai juriya da abubuwan da ya faru, har abin da ba haka yake so ba, wani lokacin da maslaha sai wa mutane. Muna fata kowane irin shiri ne shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah masa jagora a ciki, Allah ya wuce masa gaba, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya ji kan mai girma maji daɗin Kano, Allah ya sabunta masa rahama, Allah ta'ala ya raya mana gidansa, duk bukatunsa da ya sa gaba Allah ya kawo su, Allah ya biya masa, wanda suke taimaka masa Allah ya taimaka musu, shi da mai girma gwamna Allah ya haɗa mana kansu gaba ɗaya, Allah ya sake murmula mana kansu, dan shi Abba Kabir Yusuf halifan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Saboda haka Allah kuma murmure su, Allah ya sake mai da shi ya kuma zama mai irin bayyana da aka san shi da ita baya, Allah ya sa a ci gaba. Kuma irin wannan abun ba da kawai mitin kawai ake maganta kowane al'amari ba, shugabanci addu'a ake sawa a yi. Al'amura da yawa da an ce ga shugaba sai a ce to kai na ta'ala zauna nan, kai aikin ka, kai ta addu'a Allah ya zaunar da su lafiya ka a samu baraka. Ba da iya ba da kawai wani yana can mummunan addu'a yake ya zai farraka su, ya zai farraka su. To saboda haka abubuwa suna buƙatar a sa addu'a a gaba, ko me za a yi na tunani da basira da hangen nesa da lissafi da lissafawa, to addu'a ta zama a gaba, ta zama a baya, ko menene, don duk abin da za a tafi a dawo Allah ya jiyo abin da yake shine mai alkhairi a cikin mai ba mu. Allah mana jagora, Allah mana alkhairi, a gaida da sauwa a haɗa fata.